Yau zan nuna muku yadda za ka yi growing din followers ɗinka na TikTok tun daga kan 0 har zuwa 1000 ko kuma 2000, wato 1000 ko 2000 kenan. Abinda za ka yi kawai shine ka goge TikTok ɗinka da duk wani bidiyon da ka san kana da shi akan TikTok in dai baka samun views, sannan ka bi wannan hanyar guda uku wanda zan gaya muku yanzu a cikin wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi shine creating bidiyo na farko wanda za ka posta akan TikTok, ya zama kai creating bidiyo mai ma'ana, wato idea ce wanda ta zama familiar, wanda kowa da kowa yana so ya san wani abu akan ta. Idan zan yi amfani misali kamar mu namu na tech kenan, wanda muke amfani da irin tech videos kenan, ka je kan YouTube kai searching yadda ake, ko kuma yanda kana searching yanda zaka dinga ganin ideas ideas, sai ka duba ga wani idea ne na farko farko wanda zaka yi bidiyo a kansa. Idan kai wannan bidiyon ka posta akan TikTok, to kar ka ƙara yin wani bidiyo sai bayan 48 hours, wato awa 48 kenan, irin kamar kwana 2 hakan nan. Ka je ka duba bidiyon ka, zaka ganin comment haka a kaɗan kaɗan ganin zaka dinga ganin comment. A wannan comment din da aka yi maka, sai ka duba ga wanda comment ne wanda ya zo maka da tambaya, sai ka ƙara yin bidiyo a kansa. Wannan zai sa duk wanda kai amsa tambayar sa zai dinga engaging da profile ɗinka, sannan kuma mutane za su dinga jin sha'awar su na maka tambaya domin kana amsa profile ɗinsu. Wannan shine trick na biyu da na yi amfani da yi, wanda a TikTok ɗina daga followers 1000 har na kai shi zuwa 2000. So idan kuma kana amfani da videos ne na comedy hakan nan, wanda kana irin abu ne na dariya, so ka samu idea comedy wanda gaba ɗayan shi kwata-kwata bai fi sakan 12 ba ko kuma irin sakan 7, saboda ba kowa ne, kun san TikTok yana da jan data, ba kowa ne zai hau kan TikTok ya jima yana kallon bidiyo ba. So idan kai amfani da wannan damar kai irin bidiyo na sakan 15, ko mai magana ko mara magana ne, kai sakan na 17, wanda kuma wannan bidiyon ka san yana da alaka da kowa. Misali shine idan bidiyo kai mara sound, kamar yadda muka sani yanzu haka wanda ya fi kowa samun followers akan TikTok, Khaby Lame, ya fi kowa followers akan TikTok, ya fi kowa followers, amma kuma idan ka duba bidiyon sa yawanci babu sound. Kai, ba ma yawanci ba, duka bidiyon sa kan TikTok babu sound, amma idan ka duba za ga ya fi kowa followers akan TikTok. So kai ma ka samu wani bidiyon kamar misali na sakan 17 hakan nan, kawai kai bidiyo a kai. Idan kai bidiyo a kai wanda ka san lalle zai nishaɗantar da mutane, wanda zai janyo mutane su ga profile ɗinka, sannan su dinga ganin bidiyon ka. So wannan shine idea guda biyu da za ka yi amfani da shi. Idan kuma kana amfani da irin abubuwa ne da suka shafi online, misali online business kenan, abin da ya shafi website, idan kuma abin da ya shafi crypto ne, ko kuma abin da ya shafi irin platform nan, idan har za ka ɗora bidiyo akan irin wani abubuwan, to ka dinga ɗora riba kawai. Farko ka fara nuna mutane hujjar ka cewa ai lalle wannan abin da kai ga ribar da ka samu. Wannan shi zai janyo mutane su ga bidiyon ka, sannan su kalla, sannan kuma su je su koyi yadda za su samu. Saboda babu wanda zai following ɗinka, ko kuma ce babu wanda zai bi bidiyon ka ya kalla idan har ba hanya ce wanda zai samu riba a cikin ta ba, ko hanya ce wanda zai nishadantu, ko hanya ce wanda zai karu, kamar yadda na ga yake ne idan mu namu ne da tech videos muke. So wannan aikin shi zaka yi amfani akan TikTok ɗinka kai growing ɗinsa tun daga mataki kaɗan. Kamar yadda in ga na farko ko abin da zaka shi ne kai creating ideas. Wani idea da kake tunanin wanda idea nan ya alakanci kowa da kowa, ka je kai searching yadda ni idan kamar yanzu misali zan yi misali da kaina, ideas na farko da na fara amfani da shi ne yawanci mutane suna tambaya na ko a WhatsApp ne yadda zaka gyara Gmail ɗinka, ko yadda zaka gyara Gmail password ɗinka, ko wani abu makamancin haka. So sai na amfani da wannan damar, sai na creating bidiyo na farko akan TikTok, ya zama yana da alaka da Gmail. Da na posta shi kuma hakan yasa Allah na samu views. So nan views da na samu, sai na duba bayan awa 24, awa 48, sai na duba na ga comment da aka yi mun, sai na ga akwai tambayoyi a ciki. Sai na amfani da tambaya ɗaya daga cikin tambayoyin da aka yi wannan comment section dina, sai na amsa wannan tambayar, sai na bidiyo su kutum akan ta wanda bai fi saka 40 nawa ba, sai na posta. Da na ƙara posta, idan ku duba za ku ga channel dina, views dina daga 24K sai 26, har akwai mai 30. Kuma duka wa'annan suna da alaka kawai da amsa tambayoyi ne. Yawanci bidiyo na ne na farko wanda ne creating idea mai kyau. So kai ma ka je ka fara amfani da wannan idan har kana so ka fara samun followers a TikTok ɗinka. Sannan kar ka manta da subscribe wannan channel ɗin, sannan kuma ku yi like wannan bidiyon. Nagode.